Adawa hannun da shekara 4, domin ba yau mun ka fara ba. So haka matasa na jam'iyyar PDP suna na a shirye suke, shi yasa sukan ga cancanta da yiwuwar fitowa da kullowa da wannan haɗakar ƙungiyoyin domin mu ɗinke waje ɗaya, mu neman mu kanmu mafita, mu neman mu arewacin Najeriya mafita, mu neman mu Najeriya mafita. Domin halin da jam'iyyar PDP ta faɗa da halin da jam'iyyar PDP ta samu kanta, so tana buƙatar a matasa su zo su haɗa kai domin a samu mafita. So tare da haka shi yasa muka samu haɗin kan waɗannan ƙungiyoyi, kuma da aka haɗa waɗannan ƙungiyoyin suka dubi cancanta da a yanayin cewa lalle lalle ni za su bani jagoranci wannan ƙungiya har zuwa wani lokaci. So a halin yanzu ni ne shugaban wannan ƙungiya a matakin.
To Honorable, za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Wani tunda wannan kana jagoranci ne na ƙungiya ta matasa kuma arewacin Najeriya jihohi 19. To wani kira kake yi ga matasa ganin cewa ta ba wannan ƙungiya ta ku kwarin gwiwa domin tunkarar wannan adawa ta shekara kusan 3 ko 4 kafin a sake wani zaɓe, ganin cewa kuma kun yi nasara?
So
Za mu gabatar da shirin nan da muka saba kawo muku lokaci bayan lokaci na Siyasa Rigar 'Yanci, inda muka karɓi bakuncin Honorable, kuma za mu so Honorable ya gabatar da kanshi domin masu kallon mu da sauraron mu.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Da farko dai ina mai lale marhaban da zuwa na wannan gidan TV mai albarka na Bahassan TV online. A farko sunana Honorable Muntaka Marafa, wanda aka fi sani da Honorable Dan Madara, Gusau, Zamfara State.
Na'am, Honorable, ga ka a cikin wannan shiri namu na Siyasa Rigar 'Yanci, inda za mu tattauna da kai kan waɗansu abubuwa da suka shafi sha'anin siyasa da kuma fashin baki kan al'amuran da kake gani. Za mu so mu ji ya kawo ka a wannan gidan talabijin, wannan ziyara da ka kawo, ni ka zo mana da shi.
So alhamdulillah, na zo wannan gidan TV domin kira daga matasanmu a siyasance da kuma kira ga shugabanninmu a siyasance domin halin da ƙasarmu take ciki da kuma halin da jam'iyyarmu ta PDP take ciki. So shi ka wannan gidan TV mai albarka domin mu tattauna a wannan fage na siyasa insha Allah.
To gashi an gabatar da wato zaɓuɓɓuka, kuma a matakin ƙasa wato jam'iyyar ku ta PDP ba ta yi nasara ba, amma kuma a matakin jihohi waɗansu kuma sun yi nasara. To wani ƙalubale kuke fuskanta a jam'iyyar PDP gabaki ɗaya a Najeriya?
To magana ta gaskiya, muna fuskantar ƙalubale da dama. Na farko shine matsala ita jam'iyyar PDP, shugabanci. Idan muka samu gyara kan shugabancin mutum daga matakin jiha har zuwa ƙasa, to da yadda Allah za mu ga mun kafa gwamnati cikin nasara kuma cikin ruwan sanyi. So amma abin da yake faruwa, zaka isko a zaka taras ana shugabanci, ana ɗauko shugabannin da ake ɗora ba waɗanda suka cancanta ba, waɗanda ya cancanci su yi jagoranci ba, sai a ɗora su saboda suna nuna kuɗi ko kuma suna nuna sanayya.
To amma mun san cewa ita wato jam'iyyar PDP jam'iyya ce wadda take da 'yanci, za a ga ana ba da dama a yi primary election. To wannan ai yana taimakawa ga waɗansu su shigo ba tare da an ce akwai uwayen gida ba.
Eh, sosai ana yi kuma ana ba da damar, amma a da ne ake ba da wannan damar a dubi cancanta da dacewa, a ɗauko mutum a bashi shugabanci, ya zama shine shugaban jam'iyya ko sakatare ko makamantan wannan. Amma a yanzu duk ƙoƙarinka, duk ƙwarewarka a harkar siyasa ba shi ake duba, abin da ake duba nawa gare ka. Sannan wa'yansu ne za su zo su haɗu, su zo su turo ka ko kuma su turo wani su ce shi suke buƙata a ba shugabanci don ra'ayinsu, ba wai don ci gaban jam'iyyar ba, ba kuma don kawo cancantar wanda zai ba mu abin da muke buƙata ba a kai. So ina shugabantar wata haɗakar ƙungiyoyi, ita ce PDP Northern Support Group na jam'iyyar PDP na arewacin Najeriya. So ita wannan ƙungiya ta zaɓi jihohi 19 gami da Abuja 20.
Jihohi gaba
So ita wannan ƙungiya, duban yanayin da muka yi wannan zaɓen na 2023, ya samu gami yaya za mu yi mu matasa mu fito da abin da zai ƙara fitowa da daraja ita jam'iyyar PDP a matakin ƙasa.
Domin a san cewa mu matasa ba mu yi sanyi ba, kuma ba wai mun razana ba ne ko mun ji tsoro akan abin da ya faru ba. A'a, kamar wani bayani da ni a jihar Katsina na faɗa, ni ce musu mu yanzu fa muka fara adawa hannun da shekara 4, domin ba yau mun ka fara ba. So haka matasa na jam'iyyar PDP suna na a shirye suke, shi yasa sukan ga cancanta da yiwuwar fitowa da kullowa da wannan haɗakar ƙungiyoyin domin mu ɗinke waje ɗaya, mu neman mu kanmu mafita, mu neman mu arewacin Najeriya mafita, mu neman mu Najeriya mafita. Domin halin da jam'iyyar PDP ta faɗa da halin da jam'iyyar PDP ta samu kanta, so tana buƙatar a matasa su zo su haɗa kai domin a samu mafita. So tare da haka shi yasa muka samu haɗin kan waɗannan ƙungiyoyi, kuma da aka haɗa waɗannan ƙungiyoyin suka dubi cancanta da a yanayin cewa lalle lalle ni za su bani jagoranci wannan ƙungiya har zuwa wani lokaci. So a halin yanzu ni ne shugaban wannan ƙungiya a matakin.
To honorable, za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Wani tunda wannan kana jagoranci ne na ƙungiya ta matasa kuma arewacin Najeriya jihohi 19. To wani kira kake yi ga matasa ganin cewa ta ba wannan ƙungiya ta ku kwarin gwiwa domin tunkarar wannan adawa ta shekara kusan 3 ko 4 kafin a sake wani zaɓe, ganin cewa kuma kun yi nasara?
So alhamdulillah, kiran da nake yi a nan shine ina kira ga matasan na kowane jiha a arewacin Najeriya, kamar yadda muke ta bibiya, ko in ce waɗanda suke ta bibiyan mu idan suka ji wannan ƙungiya suna ta bibiya domin su ma sun wahala kuma suna stretch din tun daga matakin ward har zuwa har national, amma ba a komai da su, kuma sun wahala, sun tara mutane, kuma suna da mabiya, suna da magoya baya. To amma rashin jagororinmu waɗanda za su kula da matasa yasa baki ɗaya waɗannan mutanen duk wahalar da sun kai ta zama aikin banza. So tare da haka muke kira gare su da su zo domin ma rama wannan ƙungiya baya, domin neman ma kanmu matasa da arewacin Najeriya mafita da ma Najeriya baki ɗaya. Shi yasa muka asasa wannan ƙungiya domin duk wani ɗan takara da za a tsaye muna ko duk wani wanda za a ba shugabancin jam'iyya tun daga matakin ƙasa har zuwa ward, sai mun tabbatar wane ne, sannan kuma menene yake yawa matasa ko menene zai kawo ma Najeriya canji.
To wani ƙalubale, mai girma ciyaman, da nake so mu tattauna na ganin cewa ita ƙungiya ba ta yiwuwa dole ne sai da kuɗi. To ko ina ita wannan ƙungiyar taku take sourcing na kuɗi, samo kuɗi domin gudanar da ayyukan?
So alhamdulillah, duk wanda ya san matasan jam'iyyar PDP ya san su, su mutane ne masu sa kansu, kuma idan sun ce za su yi to za su yi din. Duk abin da muke yi a jam'iyyance ko a ƙungiyance, babu wani mutum ɗaya a cikin matasanmu da yake da wata ƙungiya ko yake tafa fituka wanda yake jiran wani ya ɗauki wani abu ya bashi. Mu ne muke yi da jikinmu, mu ne muke yi da aljihunmu, mu ne muke yi da lokacinmu domin mu ga cewa ya za a yi mu ga jam'iyyar PDP ta kafu, sannan kuma jama'a sun samu canji a rayuwarsu. Shi yasa duk tarurrukan da matasa suke yi a jam'iyyance ko a ƙungiyance, zaka isko shugabannin su dai ne suke ta shige da fice domin su ga a dama abin da nake so na ka faɗa ma'ana shine mu matasa ba mu yarda da zaman banza ba ne. Duka majority idan ka ga matasan jam'iyyar PDP za ga suna da sana'o'insu na yi. So kuma a cikin sana'o'in suke fitar da 'yan kuɗaɗen su zo su yi taro domin su yi kira ga jama'a, domin su ga cewa za a yi a samu jama'a su samu sauƙi a rayuwa. So haka ba wani wanda ke ɗaukar nauyin mu akan
Mai girma ciyaman, ita ka san siyasa kuma musamman aka ce za a yi adawa, to ba ƙaramar jajircewa ba da kuma gudu da jajircewar da za a yi domin tunkarar wannan al'amari.
Gaskiya.
To ita wannan ƙungiya ta shirya yin wannan abun?
Sosai ma kuwa.
To kamar yaya?
Yawwa, ai dama ita siyasa ko ba ku shirya irin wannan haɗakar ba ko ba ku shirya adawa ba, dama ita siyasa tana tare da ƙalubale. Dole ne duk inda ka samu kanka sai ka samu kana da yan adawa ko kuma waɗanda za su dinga hasada abin da kake yi. So ita kuma wannan ƙungiya ta shirya na ganin cewa duk wanda zai zo mata da wani abu, mu fatan mu ba mu faɗa ba mu rigima. Duk fatan mu idan ka zo da tambaya mu baka ansa, idan ka zo da gudunmuwa a shirye muke mu karɓi ta hannu biyu. Na haka mu ba ma tashi hankali kuma ba mu so mu yi tashin hankali, sannan kuma ba shi muke yi ba. Amma duk wanda ya zo mana da shawara ko wanda ya zo mana da wani abu, idan kuma mutum ya zo mana da rigima ko makamantan wannan, ai akwai shugabanci, sannan kuma akwai hukuma. So da haka wannan ƙungiya duk abin da take yi tana yin sani akan a me yake cewa abu akan doka da oda. Duk state ɗin da muka je za mu yi taro, yana cewa ko Katsina da ne da muka yi taro wannan satin Kuma sati ɗaya a Narba, ina ga har shugaban DSS na jihar Katsina sai da muka yi waya da shi, kuma ya turo min da jami'ansa domin su zo su ga menene muke yi a wajen taron mu. Haka 'yan sanda, haka sami da sauransu. So haka ita wannan ƙungiya ba wai haka kawai kara zube muke tafiya ba. Duk inda muka je muna bin ka'ida da doka domin a san abin da muka zo yi. Mu ba tashi hankali ba, faɗa ba wani abu ba. Kawai muna kira ne ga shugabanninmu da matasanmu domin mu zo mu nemo ma jam'iyyar PDP mafita a matakin ƙasa.
To, ban sani ba, mai girma ciyaman, ko akwai wani tsokaci da za ka yi kan su shugabanninku na jam'iyya?
Masha Allah, akwai. A tsokacin da zan yi akan shugabanninmu na jam'iyyar PDP shine akwai zaɓuɓɓuka da aka tafi a nan gaba. Haka akwai shugabannin da ake so a cike gurbi na a jam'iyyance, a musamman tun daga shugaban jam'iyya PDP na ƙasa da woman leader da sauransu ne, ga sunan dama waɗanda za a yi a nan gaba. Haka a sauran state state duka akwai waɗannan matsalolin da za a yi. So muna kira tun daga gwamnoninmu, shugabanninmu masu faɗa a ji na ƙasa baki ɗaya, muna kira gare su, mu matasa na arewacin Najeriya na wa'annan ƙungiyoyi, muna kira gare su da su ba wa matasa dama su zaƙulo mutanen da suke ganin za su yi musu abin da ya dace domin a ba su shugabanci. Tare da haka, wannan ƙungiya da wa'annan matasa suka ɗauko wani jajirtaccen namiji gwarzo kuma matashi, kuma wanda ya san kimar matasa, kuma wanda yake matasa tun kafin ba a ɗauko shi. A shi yasa wannan ƙungiya mai albarka ta yi tattaki tun daga inda muke, muka taka muka je har Niger State, wanda yake wannan tsarin shugabancin dama already zai je za a kai shi North Central ne. So kuma North Central dama a daga Abuja sai Niger State su ne waɗanda ba su taɓa yin a shugabancin jam'iyya ba. So a haka muka ga cancantar wani jajirtaccen namiji, shine a HECD Abdul Bomi Ƙauren Lafai a Walin Gulu. Wannan bawa Allah ya yi takarar, ko in ce a matasa suka dubi irin ƙoƙarin da yake yi, suka ce ya zo ya tsaya takarar shugaba a wannan ɗan majalisar tarayya, a wanda yake ya tsaya takara kuma ƙarshen 2023 ɗin nan matasa again so ƙara fitowa da shi ya fito ya zo ya takarar gwamna. So ashe ina ga duk wanda za a wa haka, so tabbas wannan mutum jagora ne kuma ya san mutuncin matasa. Aka zo a tsaye da shi takarar gwamna wanda yake a 2023 ɗin nan, su kansu shugabannin jam'iyya suka tsaya suka duba, aka zo aka yi dinga dai a shiga na a fita ne dai kamar da irin da yanayin siyasa yasa Allah bai ba shi nasara ba. To tare da haka mu matasa muka dubi cancantar wannan bawan Allah, muke kira ga gwamnoninmu da 'yan majalisarmu da sanatocinmu da dukkanin dattawanmu, musamman na arewacin Najeriya, su dubi cancantar wannan matashin, wannan ba Allah ba shugabancin jam'iyyar PDP na ƙasa. Domin inda muke samun matsala ko inda muke samun damuwa a jam'iyyance shine rashin shugaba na jam'iyya. Idan aka yi ɗauko muku shugaban jam'iyya, to fa shi zai kashe duk waɗanda za su zo a ƙasarsa, kuma shi ne zai kashe duk waɗanda za a ɗora muku su yi shugabancin ku. Amma idan kuka samu shugabanci na ƙwarai, aka sa shugaba jajirtacce, to duk wanda zai tsaya takara zai tsaya ya san wane ne wannan, sannan kuma me kwalitin sa, sannan matashi ne kuma zai iya taimakon matasa, to sannan za a tsaye da shi takara, kowace kujera ce misali a samu yayi nasara. To amma idan mun rasa wannan, sai ka ga duk halin da muke shiga yanzu a Najeriya, musamman arewacin Najeriya, rashin wannan shugabancin ne.
To masu kallon mu da sauraron mu, kuna jin muna tattaunawa da shugaba na wannan ƙungiya na gaba ɗaya Arewa, wanda kuma yake fafatuka na ganin cewa ita jam'iyyar PDP ta kai bancanta a shekara ta 2027, duba da irin shugabancin da ita wannan jam'iyya ta APC take yi. Sannan kuma ya yi kira ga wato ainihin su shugabanni da kuma wannan ɗan takara wanda suke goyon bayan shi na ganin cewa ya yi nasara ya zama shugaba na jam'iyyar PDP na Najeriya gabaki ɗaya. Wato zango na ɗaya kenan na wannan tattaunawa. Za mu ɗan ji mu sarara, bayan minti 2 za mu dawo domin ci gaba da kashi na biyu na wannan tattaunawa.
To kai talaka yi dariya. In ka
To masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da dawowa wannan zango na biyu inda za mu ci gaba da tattaunawa.
Kan sha'ani na siyasar Najeriya, inda wannan matashi ɗan Zamfara, wato shugaban wannan haɗaɗɗen ƙungiya ta Arewa, muke tattaunawa da shi. Honorable, zan so mu tattauna na ganin cewa ita siyasar PDP ta arewacin Najeriya, matasa kuna so a baku dama domin ku shigo bayan kayi kira ga wato ainihin shugabanni. To wani irin bayani za ka mana ganin cewa wato idan an gwada matasa za su kai ga nasara?
Masha Allah. Ai wannan yana ga a bayyane yake kuma a zahirance yake. Dan zan buga misali tun a nan jiha ta Zamfara, wanda yake mun tsaye da 'yan matasa tun daga matakin jam'iyya har zuwa a siyasa nan da aka kafa, misali tun daga 'yan majalisa, ga sunan ciyamoma da sauransu, dukkaninsu majoritinsu matasa ne, kuma ga sunan suna taka rawar gani a cikin jihar Zamfara, wanda yake duk komai hasarar ka yau a jihar Zamfara kasance an samu canjin gwamnati, kuma kasance matasa ne aka ɗauko, su ne suke gudanar da komai. Yau ina ga cewa yana ɗaya daga cikin jajircewar da muka yi na kafa matasa a jam'iyyance, ya kawo mana yau sifika na jihar Zamfara matashi ne yanzu, wanda yake majority leader namu dan Tsafa ne, matashi ne, har yanzu bai kai shekara 40 ba. Ashe ina ga cewa dan majalisar mu na jiha wannan Ibrahim Wambai matashi ne, ina ga ko aure bai ma yanzu saboda tsabar zamuwar shi matashi.
Ga kuma
Kuma ga kwamishinoni da mai girma gwamna ya ɗauka wanda suke dukkanin su matasa ne. Haka idan zan fara ma lissafi, matasa sun taka rawar gani, kuma a matasa su ne waɗanda kowane lokaci ba sa jin gajiya. Yau matashi ne zai shiga gida, ya gama zirga-zirga, ya kwanta, a ce masa ga wani abu, ya taso ya zo saboda muhimmancin wannan abu. So amma idan ba matashi ba ne, idan ya gama wannan zirga-zirga ya zo kwanta, zai ci ya gaji ya ci. So matasa, a zan ƙara yin kira gare mu. Muna kallo ko da shi ana ta maganar matasa, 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 wani zai yi amfani da matsayinsa na matashin, idan ya samu kujerar mulki sai ga ya zubar da matasan, ya ɗauko 'yansu. So duk da yake gaskiya ba a cika samun hakan ba, don da yawa ga matashi idan ya samu ƙoƙarin sai ya za a yi ga kyautata wa matasa, domin shi yana hangen gaba. Su kuma da tawon duk wanda ya samu kujera kallon yake yi yanzu ya za a iya tara abin da zai ci da shi da iyalinsa. So wannan shine dalilin da ya samu ke kira ga matasa domin a ba su dama kuma a gwada su. Kuma shi wannan bawan Allah da muke kira, shi ma matashi ne, domin ya fito jagoranci jam'iyyar PDP na ƙasa, don me a rage muna wannan ɗauki ɗoren da ake muna a Najeriya.
To masu kallon mu, duba da kusan ƙarancin lokaci, gashi hira ta taso hira kuma, amma lokaci ya mana halin nashi na ganin cewa akwai waɗansu program da za mu ci gaba da gabatarwa. Za mu so mu ji cikin ɗan ƙanƙanin lokaci wani saƙo gare ka ga.
Masha Allah, to da na farko ina da saƙonni. Kafin da je da saƙonnin da zan yi, zan kira jagororin ita wannan tafiya tamu mai albarka. Na farko akwai sakataren ita wannan ƙungiya mai tara albarka, a Honorable Yazid Abubakar daga jihar Filato, a wanda yake yana ta jajircewa akan wannan tafiya ba dare ba rana. Haka akwai organizing sakatare nata, shine Kalala Yusuf daga jihar Katsina, a wanda yake shi ma yana ta fafutuka, yana ta iya ƙoƙarin sa akan tsare-tsaren wannan tafiya. Haka akwai DG Media namu, a Honorable Suleiman Ɗayar Tandama, wanda yake shine DG Media na wannan tafiya, kuma a shirye yake na yada manufofin dukkanin matasanmu da sauransu. Haka akwai mata, akwai Hajiya Aisha Idris daga Abuja, ita ce a National Women Leader na ita wannan tafiya. Haka akwai Hajiya Asiya daga jihar Kaduna, ita kuma ita ce Treasurer. Haka akwai babban sakatare na wannan tafiya, Honorable Malami Abubakar Nasiri daga jihar Kano. So dukkaninsu da yawon bakinsu nake wannan tafiya kuma muke wannan tattaunawar, ina musu fata alkhairi. Haka akwai nan jiha waɗanda suke wakilanmu, a irin Honorable Muzammilu Umar daga nan jihar Zamfara a nan Gusau. Haka akwai Muhammad Labaran, shi ma DG Media namu na jihar Zamfara baki ɗaya na wannan tafiya mai tana albarka. Bayan haka ina isar da saƙo na zuwa ga dukkanin matasanmu na jihar Zamfara da sauran ƙasa baki ɗaya da mu ba wannan tafiyar dama, mu yi tsaye kan tabbatar da cewa an ba matasa dama a dukkanin matakai daban-daban na siyasa, insha Allah.
To muna godiya. A madadin waɗanda suka taimaka shirin ya zo, wato Uzet Da kuma Mubarak, sai ni jagoran shirin, wato Bello H Sani, nake cewa sai wani lokaci, muna godiya.
Masha Allah, masha Allah, na gode.